Inna lillahi, zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa, inda za ku ji ana ta raɗe-raɗin cewa shi Aminu J Town wato wani aƙida yake, shin yana aƙidar Izala ce ko kuma yana aƙida wato ta ɗariƙa ce, inda za a kalle shi a can kuma a kalle shi a nan. Sai dai ya tafi wata ƙasa inda ya je ya tsuguna a gaban malaminsu ya ɗaura hannu a kansa. Shin sa masa albarka yake ko kuma mene yake mar? Amma har yanzu Aminu J Town bai fito ya yi fashin baƙi a kan wannan maganan ba. Sai dai daga bisani wani ya fito ya faffaɗawa wato wannan a shehin malami, wato Sheikh Kabiru Ibrahim Bauchi, inda yake cewa zai iya jefan wannan malamin da dutse, wato kamar shaiɗani, inda yake kiran malamin da shaiɗani. Sai dai haka bai dace ba, inda Aminu J Town ya fito ya yi fashin baƙi yake cewa bai kamata a ce ku musulmai ku rinƙa furta irin wannan zancen ba. An zo an jefa aƙida ta wato na inna naha a cikin al'ummar musulmi, inda shi ɗan Izala ba zai girmama malamin ɗariƙa ba, inda kuma malamin ɗariƙa shi ma ba zai girmama wato ɗan Izala ba. Shin wannan masifa da ake ciki ko yaushe za ta zo ƙarshe? Inda Aminu J Town ya furta waɗannan kalamai. Amma bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Idan yanzu ne farin zuwanku wannan gida mai albarka ta Labarin Duniya, ku danna mana subscribing da kuma alaman ƙararrawa domin mu rinƙa kawo muku irin waɗannan labarai masu muhimmanci da gaske da kuma hujja. Fatanmu Allah ya sa mu dace. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Kaga mu da ba mu samu damar zuwa hajji ba, ai ma iya jifan wannan a matsayin shaiɗan, kuma ba da tsakuwa ba, wallahi da gwama-gwaman duwatsu. Amma dai ba ma dai wannan ba. Kun san waye wannan? To idan
Wato jama'a, muna cikin masifa sosai, muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. Yanzu wani ne ya kafa hoton Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi wannan kalaman da kuka ji. Abin da ni na sani shine Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne, addinin Musulunci ya haramta mutum mai girma da furfura kamar wannan ka ci mutuncinsa, ko da ba musulmi ba ne. Wannan abun duka da ake ta kafa hotunan malaman nan ana zagin su, ana cewa something like ana jira su mutu a ci mutuncinsu, me ya kawo ne? Akan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa, Allah mai rahama. Wannan rubutun da kuka ga na screenshot, kun san daga page ɗin na ɗauko. Wannan bawan Allah kusan shi yake posting ɗin karatun Malam Idris. Yana maganan cewa idan Allah ya wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa, za su ɗauko su ma za su rama irin abin da 'yan ɗarika suke faɗa akan Sheikh Dahiru, akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni abin da na hanga shine 'yan ɗarika sun yi kuskure, wasu daga cikinsu, ba duka ba ne, wasu daga cikinsu sun fito sun muzanta maganganu akan rasuwan Sheikh Dahiru a Dr. Idris, wanda a cikinsu ma akwai wanda ba su goyi bayan haka ba, saboda sun san bai kamata ba mutum ya mutu. In ba za ka iya mai fatan alkhairi ba, an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Sun fito sun yi wasu maganganun da ba su kamata ba. Ku kuma da kuke ikirarin ku masu hankali ne, kun ce kuma idan nasu yarsu za ku musu. Kun ga wannan kuna nuna mana cewa wallahi jama'a, ni kullum abin da nake duba ku, wasu maganganun nan ba ina yin su don interest ɗin kaina ba ne, a'a, wallahi ni gaba nake dubawa. Ina duba makomar rayuwarmu ne zuwa gaba da makomar duk da Allah da ya halicci addinin shi zai kare addininsa. Amma fa ina so ku gane cewa fa muna fa kuskure fa. A matsayin ka na wanda aka zagi malamin ka dan ya rasu, idan kana da hankali ya kamata kai ka zagi malamin wani, tunda ka yadda abin da aka maka ba daidai ba ne. Ok, ba ku yadda da cewa Allah zai iya maganin komai ba, ku yadda da cewa Allah zai iya kowa sakayya ba, ba ku yadda da ranar da aka ce za a je a tsaya a gaban Ubangiji a yi sabon duk abin da ka faɗa ba. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ba fa daidai ba ne fa, yaran da za mu haifa da generation da za zo a baya, kar ku bar musu gaba na addini fa. Ba fa daidai ba ne, ba fa daidai ba ne. Ba na goyon bayan 'yan ɗarikan da suka zagi Sheikh suka zagi Malam Idris bayan rasuwansa, ba kuma na goyon bayan 'yan izalan da suke cewa su ma in Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah mai rasuwa za su zage shi ko su muzanta shi. Wannan ba shi ba ne addini.
Ba haka Annabi ya koya mana ba. Ku tsaya mu yi addinin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi addini. Babu inda Annabi ya ce ka zagi mutumin da ya rasu. Wannan ba daidai bane. Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuke maganan za ku zage shi, ko ba musulmi bane da yake sallah, addini ya haramta ka zagi mutum mai shekaru, mai girma, mai daraja irin wannan. Don wasu cikin 'yan ɗarika sun zagi shi a Malam Idris. Akwai 'yan ɗarikan da a cikinsu sun tabbatar da cewa abin da suka yi kuskure ne, ba daidai bane. Kar fa ka dinga rama sharri da sharri fa. Abin da Annabi ya ce ka rama sharri da alkhairi ne. Ba fa daidai bane, ba daidai bane fa. Wannan ba ita bace koyarwar addinin. Kai dan izala kana so ka koya wa 'yan ɗarika cewa ka fi sanin Allah, kai kake kan daidai. Ya kamata a ɗabi'unka a gani. Haka ɗan ɗarikan yana so ya koya wa ɗan izala ya fi san daidai, a ɗabi'unka a gani. Abun fa da kuke ba daidai bane, ba fa addini bane fa. Allah ya sa mu dace.
Da fatan dai kun ji wato abin da shi wannan Aminu J Town ya faɗa, inda aka kalle shi fa a ƙasa, ga shi wani malamin ƙasan ya sa masa hannu a kai. Shin albarka yake sa masa ko kuma yaya? Inda mutane ma suka kalli gashin kansa suke ta raɗe-raɗin cewa wannan fa gashi bai halatta a musulunci ba ma ka bar shi, domin wannan gashi ka riga ka yi kitso a kansa. Shin me za ku faɗa game da ra'ayoyin mutane inda suke ta cece-kuce a comment section da ma a bayyane haka? To fatanmu Allah sa mu dace. Ko ma mene dai Aminu J Town inda Allah da Annabi a cikin zuciyarsa, to falillahi alhamdu. Idan kuma daga bisani haka, to wannan sai Allah shirya shi za mu ci. To fatanmu ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo domin ya kai ga sauran mutane su ma su gani, su ji, sannan kuma su ƙaru da batu da wato Aminu J Town ya yi, da kuma ƙarin ilimi game da abubuwan da ya faɗa. Allah sa mu dace. Ku danna mun.